Deen Marshall kashi na 7. Idan mai sauraro bai manta ba, a cikin Deen Marshall kashi na 6 mun tsaya ne a inda aka ɗaura mai aure da Najma, yayin da aka gama reception ya dawo gida. Ku biyo mu don jin ya za ta kaya. Ko da ya iso gida, kai tsaye flat ɗinsa ya wuce, ya zara babbar rigar jikinsa da hula da komai ma ya cire. Ya faɗa toilet ya sakarwa kansa ruwan ɗumi ta shawa, yana sauke ajiyar zuciya. Sai da ya yi wanka ya fito, ya ji ya ɗan samu natsuwa da sauƙin ciwon kan. Ya saka guntayen ƙananan kaya, ya je firiji ya sha ruwa kaɗan, ya dawo ya shige ɗaki ya kwanta. Yana kashe wayarsa cikin natsuwa bacci ya ɗauke sa. Sai da yin ɗaurin aure suka dawo, kowa ya ji da wanda aka ɗaura auren. Zallan mamakin al'amarin ya sake yayata gidan su da hayaniya. Sai dai kuma tun da dai an samu an ɗaura mata auren ba a fasa ba ga baki ɗaya a watsi a banza, yasa ake ta sabuwar murna. Allah ya yi lokaci ya yi ta yi aure. Duk da wasu da yawa sun manta da bambancin shekarun saboda matsayinsa da yanayinsa, ya sa ma har wayanda suka san haihuwarsa suna ba su tsananin girma saboda matsayi da kamewa. Shi yasa ma ake manta da wani bambancin shekaru, sai murna suke ta wa Umma. Allah ya ba su wanda ya fi abin da suka bari ta ko'ina. Dada kuwa banda sadaka da godiyar Allah tana washe baki, babu abin da take yi yau. Jin da take yi wani irin sakat daga ita har dattijo da sai baza babban riga yake yi yana gaisa da manyan mutanen da ya san albarkacin auren Naj da Jalal ne yake ci, don kuwa ganinsa ko da appointment ne shi ba zai samu ba. Don haka sai farin ciki yake yi yana baje babban rigarsa ta tsadaddiyar shardar da Alhaji Alfan ne ya ɗinka masa. Yana dawowa gida ya kira Naj a waya ya ce maza ta dawo gida yanzu. Da mamaki ta fito, zuciyarta ba daɗi saboda dai ga dukkan alamu da ta gani a gun mutane an ɗaura auren kenan. Ta haɗiye wani abu mai ɗaci da nauyi daga maƙogwaronta, don kuwa auren Abbas shine mafi mummunan al'amari da ya same ta a wannan rayuwar. Ko da ta shiga gidansu sama-sama take jin ana mata addu'ar Allah ya wa aure albarka. Sai kuma ta fara jin ana kiran sunan Jalal da cewan mijinta. Kanta ne ta ji ya ɗauki ciwo saboda komai ma ita yanzu a duhu yake mata. Kai tsaye ɗakin Dada ta isa saboda ta san dattijo da ya aika kiranta yana can. Tana isa ta shiga da siririyar sallama, ta nufi gefen Dada da ke ta washe baki cikin farin ciki. Ta zauna a hankali ta da buɗe baki cikin taushin muryarta ta ce, "Barka da Juma'a, dattijo." Gaida Dada ta yi ita ma duk da ɗazun ɗin sun gaisa da ta shigo. Kallonta dattijo yi da kyau yana ɗan kame fuska ya ce, "To Najma, kamar da yadda kika sani, yau ne ranar ɗaurin aurenki da Abbas. Amma saboda rubutowa ta Ubangiji, Allah bai yi shine mijin ba. Don kuwa ajiya suka sanar da cewa sun janye saboda abin da ya faru a jiyan da safe." Dan shiru yayi kafin ya ci gaba da cewa, "Sakamakon hakan ya sa babanki Alhaji Alfa da Hajjo suka bayyanar da buƙatar su ta son nema wa Jalal aurenki. Muka amince a take saboda babu wani zaɓi ko kuma mafita da ma ci gaban da ya fi hakan. Don haka dai a taƙaice an ɗaura miki aure da Jalal. Yanzu ke matarsa ce halak malak, sai dai Hajji ta nemi alfarman kada a takura ki da maganar tarewa gurinsa ko kuma wani abu yanzu duba da yadda aka yi auren. Don haka za ki zauna gurinta kafin daga baya idan an natsa kya koma shashin mijinki ko kuma ki bisa can ƙasar da yake." A karo na farko a rayuwarta da ta kafe dattijan da ido, idanuwanta ya yi jajir ko ƙyafta ba ta yi, zuciyarta ta tsananta dokawa har bata san lokacin da ta buɗe baki ba ta ce, "Jalal, ƙanin Hanifa, an ɗaura auren ko kuwa dai za a ɗaura ne yanzu?" Gano inda ta dosa da aniyar bijirewa auren ya sa ya tsuke fuska cikin bori ya ce, "An ɗaura, kuma wallahi ki bar magana nan da kike son faɗa a cikinki, don kuwa ki sani kika je kika ɗaga bayan Allah nan hankali akan banzan tunaninki na girman kai suka raba auren nan, take da ke da mahaifiyarki za ku bar gidan nan, don ko ban ga amfanin rashin godiyar Allah ba. Dukkanin masu fasa aurenki babu wanda ya kai sa bare ya fisa, ba a ma haɗawa ga ƙauna da mutunci da mahaifinsa da kakarsa da ma 'yar uwarsa suke miki, har kin isa ki ce ba kya son auren? To ki ji da kyau Dada, ki zama shaida, wallahi ta ki auren nan ba ni ba ita, kuma tak ban yadda ta sake cewa ba." Miƙewa rai a ɓace ya gyara rigarsa zai fice ya ce, "Kuma duk abin da kike yi ki yi sa, ki haɗa kayanki, an jima za ki koma gurin Hajjan da zama. A faɗa ma kowa ba yanzu za ta tare ba, kowa ya watse daga gobe, ba na son zaman tsegumi." Juyawa ya fice daga ɗakin rai a ɓace don bai yi tunanin za ta yi musun abin ba. Yadda ya santa da komai ya ce haka ne saboda rashin iya ja'in jarta, amma wannan karan ya ga alamar za ta iya turjewa, shi yasa ya rufe idon ya yi mata mai gabaki ɗaya. Jajir idanuwanta suka yi, zuciyarta ta ɗauki wani irin mummunan ɗaci da nauyi da ta tana marmarin mutuwarta ma.
Don kuwa a rayuwa ta jima tana kunsar baƙin cikin maza da na fashin aure da na tsangwamar iyaye da 'yan uwa, amma ba taɓa jin an mata tozarci da baƙin ciki irin wannan ba. Aure tsakaninta da wanda ta girma, wanda yake matsayin ƙanin aminiyarta, ta yaya ake tunanin ta yi aure da rayuwar aure da Jalal, wanda bayan sannu ta gaisuwa babu abin da yake haɗa su? Najma, karki damu, godiya zaki wa Allah, jira da zaman gida ya ƙare, Allah ya kawo lokaci ke ma kin yi aure. Tsananin rabon da ke tsakaninki ne da Jalal ɗin yake kora wa'incan aurarrakin naki da ake fasawa. Rabo ne mai ƙarfi na haihuwa ke sa irin wannan auren. Don shi ko da aure ko babu sai an samu rabon. Don haka muke ƙara gode wa Allah da aka yi haɗin. Allah ya kawo. Wani irin kukan baƙin ciki mai ƙarfi ta saki saboda maganganun dadan da suka fasa wani ƙoƙon baƙin ciki cikin zuciyarta. Ta miƙe ta shige ƙuryar ɗakin dadan tare da zamewa ƙasa ta zauna tana wani irin kuka da tun da take a rayuwarta ba ta taɓa yin sa ba. Tun abin yana kamar wasa, dada hankalinta ya tashi da halin da Najin ta shiga, sai ta ji murnar tana shirin komawa ciki. Dan kuwa matuƙar Najima ta je gaban Hajjo ko Alhaji Alfa tana wannan kukan na tashin hankali da zallan baƙin ciki, za su iya warware auren saboda gudun damuwarta. Don haka hankali tashe ta sa aka yi mata kiran dattijo da Umma, ta fasa musu kuka tana cewa, matuƙar Najima ta ki wannan auren aka warware shi, to ni ma barin gidan nan zan yi, ba zan zauna ba, don zuciyata harbewa za ta yi da kunyan Alhaji Alfa da Hajjo. Don haka ga ta nan ki faɗa mata gwara ta dangana da wannan tashin hankalin ta rungumi auren. Ko kallon Najima dattijo bai yi ba, ya kalli umman ta ya ce, ki saka mata hankali cikin kanta ta dada tunaninta, don ke ma na san ba za ki so auren ya warware ba. Dan idan ya ma warware, na faɗa mata hukunci na ba zai yi mata daɗi ba. Dan ba za mu zauna da katuwar budurwa ba kamar ta muna rarrashinta akan aure, bayan ma tuntuni ya kamata mu yi mata auren dole mu huta. Kallon Najima Umma ta yi ta da miƙewa tsaye ta isa inda take ta janyo hannunta tana cewa, insha Allahu za ta fahimta, amma aure ai ya riga ya ɗauru, ba magana warwarewa, tunda dan an isa da ita ne aka yi mata auren. Maganar ta je gaban Hajji tana wannan kukan, ni kaina ba ni ba ita. Don haka Najima, ki natsi ki dawo hankalinki. Rayuwar aure zaki yi a gidan yanzu ba wadda kika saba ba. Su ɗin yanzu dangin mijinki ne, kuma kin san san da suke miki ba za su taɓa cutar da ke ba. Haka ma Jalal, ki yadda ko ki ki yadda, mijinki ne yanzu. Ba shi girma ya zama dole. Kin ga Fatima, je ki da ita can ku yi sauran abin da za ku yi na tsakaninku, ga nan zuwa na maida ta gurin Hajjan da kaina. Zaunar da ita bakin gadon ɗakinta Umma ta yi tana kallon yadda fuskar ta baki ɗaya ta yi jajir saboda kukan tashin hankali, musamman dogon hancinta ya fi yin ja. Ta zauna gefenta tana tausasa murya cikin kulawa da tausayi ta da kewar rabuwa da ita da za ta yi duk da kusa suke, ta ce, Najma, don Allah ki daina daga hankalinki akan abin da ya kamata ki yi farin ciki a kansa. Farin ciki muke yi, kowa ma shi yake don taya ki murnar aure da Allah ya baki ikon yi. Wanda kin sani aure rahama ce, tunda kin ɗau lokaci da gwagwarmaya kafin ki samu ki ga hakan. A shawarance matsayina na mahaifiyarki ina baki shawara kar ki watsa wasu Hajji da Alhaji Alfa ƙasa a ido ko don tsananin ƙaunar da suke miki wadda ita ce ta sanya hakan. Yaya kike tunanin zaki iya kallon Hanifa ki ce ba kya son ɗan uwanta da ta fi so fiye da komai a duniya? Wannan tunanin bai yi ba, ki ajiye sa a nan gida, ki bar sa zama ƙarƙashin ikon mijinki zaki je ki yi, baki da wani majagorancinki bayan sa. Don haka biyayya da bin umarninsa dole ne. Wannan kalma ta sa wasu hawayen baƙin ciki da ciwo masu zafi suka gangaro mata, tana sake shashshekar kuka a hankali. Umma ta ci gaba da cewa, a umarni kuma a matsayina na mahaifiyarki ina baki umarnin ki aje maganar a raba auren nan, ki barta. Dan duk ranar da kika yi wa wani a cikin gidan Alfa maganar, daga ranar zaki san asalin kalan fushi da bacin raina. Don haka dan Allah Najima, na roƙe ki da ki ɗauki dangana ki yi biyayya kamar yadda kika saba yi wa ƙanin mahaifinki dattijo da ya ɗauki damuwar tsakani ga Allah ya saka wa kansa akan al'amarinki. Ƙanin mahaifinki ne kuma miji gare ni, ni mahaifiyarki ce, don haka ya cancanta ki yi wa hukuncinsa biyayya ko ba daɗi, saboda bai taɓa nuna bambanci ko gazawa a tsakaninku da nasa 'ya'yan ba da ya haifa tun bayan rasuwar mahaifinku. Da wannan biyayyar kawai zaki iya saka masa ko don yadda yake shiga tashin hankali da damuwa ba dare ba rana a duk lokacin da neman auren ki ya samu matsala. Don haka ki yi haƙuri, ki ɗauki dangana, Allah ya sanya wa rayuwar auren albarka. Amin, Anti Amina ta ce tana ƙara da nata nasihar da lallashi. Dan kuwa duk wanda ya san Naji bai taɓa ganin ta a mummunan yanayi irin na yanzu ba, don kukan da take yi har ya zama abin kayar da gaba. Ganin idan aka biye ta sanyi jikin kowa zai yi, yasa aka ƙyale ta ƙuryar ɗakin Umma ta dunkule a gado cikin mummunan yanayi na kunci da baƙin ciki.
Hawaye kuma sun kasa tsayuwa daga idanunta. Hidimar wunin biki aka ci gaba da yi har dare, masu tafiya gida suka tafi, aka bar bakin nesa kawai, wanda su ma washe gari Dattijo ya ce kowa ya watse ya koma ɗakinsa. Mummunan yanayin da Najin take ya sa da ta ce wa Dattijo ya je ya sanarwa Alhaji Alfa a bar Najin ta kwana gida har gobe ta dawo. Saboda su dai damuwarsu da tashin hankalinsu kada Hajja ko Alhajin su san Naj a wannan halin, komai zai iya faruwa. Ana faɗa wa Alhajin ya ce ba komai, a batta ta natsu tukunna, ta zo ko da fiye da goben nema zai faɗa mijin nata. Da wannan aka bar ta gida ta kwana. Har safe tana ɗakin Umma nan ta kwana, ko ganin ta bata son mutane nagi saboda tsananin kunyar kanta da wannan aure. Ga idanuwanta da suka kumbura tsabar kukan da ta kwana tana yi a daren. Hanifa na sane ta ƙi zuwa saboda tana gidanta tun jiya da daddare mijinta ya ɗauke ta suka tafi. Ta kuma ƙi kira don ta ji labarin kukan da na ke ta faman yi a bakin Anta Amina. Ta ji tausayinta matuƙa, haka ma tana iya kwatanta jin yanayi na damuwa da Najin take ciki na auren kai tsaye da wanda ko takamaiman kalma biyar ba taɓa shiga tsakaninsu ba. Duk suka haɗu tsawon shekaru kuwa, don haka take tausayin Najin. Ga sanin halin Jalal da ta yi na tsagwaron kamewa da basarwa, don kuwa kafin nan ta gane wa sai an sha wuya. Ko da ƙarfe 12 rana ta yi, baki kowa ya haɗa jakarsa ya kama hanyar komawa gida, don haka gidan su Anta Amina da suka Dija da Zainab ɗin Anta Amina sai aikin gyaran gidan suke. Don haka ko da la'asar ta yi, gidan ko ina ya yi fes, sai mutanen gidan kawai kamar ba a yi taron biki ba. Ba dan dattijo ya tsaya akan kowa sai ya watse yau ba, da akwai inda sai sun ƙara sati kila kafin su koma. Bayan sallar isha ta yi wanka tare da shirin bacci, ta saka riga da wando masu santsi na bacci kalan maroon, ta janyo wayarta da tun jiya da ta shiga tashin hankali take kashe, ta kunna tare da ajewa gefe ba tare da ta bi ta kan wayar ba. Ta haye gadonta tana shirin kwanciya, ummanta ta shigo ɗauke da wani ruwan turaren humra mai shegen ƙarfin ƙamshi. Ta ajiye gaban madubi tana zubawa a hannunta, ta hau shafa wannan ta ko ina a jikinta tana cewa, "Sako, Dada na kira, ku tafi gurin Hajjo." Duk da wannan ba za a kira shi da tarewa ba, amma dai tafiyar kenan kila. "Sako ki sauya kaya mana." Bata ɗago ta kalli umman ba, ta yi kamar ba za ta sauko ba tsawon mintuna kafin dai ta sauko tana zura slippers ɗinta da ke bakin gadonta. Ta nufi wardrobe ɗinta ta buɗe, ta ɗauko ta sabuwar jallabiyar ta mai faɗi kalar coffee brown, ta warware a hankali ta saka akan kayan baccinta da ke jikinta kafin ta ja ƙaramin bel ta yafa a kanta don bata ɗaura ko ɗan kwalin jallabiyan ba. Umma kuwa binta ta yi tana watsa mata turare har ƙanshin ya fara yi mata yawa. Murya a shaƙe ta ce, "Umma, don Allah ya isa, yana min yawo cikin kai." Dainawa Umma ta yi tana murmushi cikin kulawa ta ce, "To shi kenan, ai na bar shi haka, amma ba za ki sauya kaya ba?" Idan da na ta zubawa mata ya sa ta waske zancen da sakin murmushi tana cewa, "Ko hakan ba laifi, ku je ku tafi, gobe Amina za ta kawo miki kayanki, dattijo ma na gurin Dada suna jiranki." A ɗakin Dada, abin takaici a gare ta, sabuwar nasiha da lallashi suka ɗora mata da daɗin baki da komai. Ita dai tana jin su bata ce komai ba sai sauraro kawai, sai kuma zuciyarta da ke mata zafi da baƙin ciki har lokacin. Haka suka gama, ta fito ita da Dada da dattijo wanda ya fito da kaya niki-niki, shi da Anta Amina da Umma Habiba kishiyar ummanta za su maida gidansu Abbas cikin daren. Suna isowa bakin gate, da wani irin sauri sojojin marshal suka taso suka buɗe mata ƙofa, suna mata gaisuwa cikin tsananin girmamawa da ya sa Dada sakin wata sabuwar hamdala cikin ranta. Abin na mata daɗi, saɓanin Najja, thank you kawai ta iya buɗe baki a hankali ta ce tana wucewarta kamar ba amarya ba. Kai tsaye gurin shashin Hajji suka nufa. Gidan tsit, su ma duk baƙi sun yi tafiyarsu. Ita ce a gaba, Dada na bayanta tana kallon ikon Allah na wannan al'amari. Sai dai da yake lallaba ta suke sanyi, sai bata ce komai ba suka isa babban falon gidan da zai isar da ita ɓangaren Hajjo. Kai tsaye ta shigo falon Hajjo, idanta da suka kumbura suna kan ƙofar ɗakinta da take da niyyar shigewa ta rufe ta kwanta da ta shigo, don haka bata lura da mutum da ke zaune a falon ba yana cin abinci kan dining. Ta shige ta bar Dada da ke shigowa da zama tana washe baki ganin Jalal ɗin zaune yana cin abinci tare da Hajjo. Cikin sakewa da farin cikin ganin Naj, Hajjo ta taso tana yi wa Dadan barka da zuwa. Suka zauna suna sake gaisawa. A ɗan taƙaice ya taso ya zo suka gaisa da Dada ya koma dining ɗin don bai ma fara ba, yanzu ne zai fara cin. Hajjo na kallon ƙofar ɗakin da Naj ta shige ta saki murmushi tana cewa, "Insha Allah a hankali za ta sake ai. Ta ma yi ƙoƙari da biyayya ko a hakan, don haka ba za a takura ta ba, za ta yi zamanta tare da ni har su daidaita da mijin." Zara jallabiyar jikinta ta yi ta bar kayan baccinta, har za ta kwanta ta fasa.
Ta fito don zuwa gurin Hajjo don bata saba fushi da Hajjan ba, duk kuwa yanzu tana jin kamar an tare an mata rashin kyautawa da adalci. Tana fitowa dukkaninsu suka kalle ta. Hajjo na murmushi ta ce, "Zo ki zauna nan Najma, babu mai takura ki akan auren nan insha Allahu. Za ki zauna da ni har sai lokacin da kika ji da kanki kina son komawa gurin mijinki." Da sauri da ta ce, "Ba magana sai ta buƙata da kanta, tunda ba ita ce mai ikon kanta da yadda take so ba. Idan kika biye ta, tunda ba tunani ne cikakke a kanta ba, haka za ta kare rayuwar auren, bare tana ganin cewa ta girme sa, wanda girmewar ta zama ta banza da hofi, don kuwa yanzu a ƙasan shi kike." Murmushin manya Hajja ta yi tana kallon Najiman da ke gefenta zuru ta ce, "Ba za ta tare ba sai ta buƙata hakan da kanta insha Allahu. Ina kuma da tabbacin za ta buƙaci hakan insha Allahu." Kasa wata magana da ta yi saboda takaicin Najima da ta yi shiru, alaman hakan shine yi mata daidai. Ta miƙe tana cewa, "To na tafi ni, sai da safen ku. Allah ya ba mu alheri, dan dai na ga alamar a shashen kikila za a haifi." Katse ta Hajji ta yi da cewa, "Amin ya Allah dada, sai da safe," saboda sanin dada za ta iya yanko zancenta tsakaninta da Allah. Bayan tafiyar dada, Hajji ta kalli Najma da kallo ɗaya za ka yi mata kasan kuka ta kwana ta yi ni tana yi. Duk da hakan fuskar ta is so fresh saboda wankan da bata jima da yi ba. Ga ƙanshinta tun da ta fito ta zauna yake gauraye falon. Mai da kallonta kan dining da Jalal ke gurin har lokacin yana cin abinci kamar wani sarki, wanda har lokacin na bata san da yana falon ba. Ta miƙe tana nufar hanyar ɗakin ta tace, "Je ki kawo min ruwan ɗumi ɗaki da zuma zan sha na kwanta, yar gajiya nake ji." Shigewa ɗakin ta yi ta bar Naj na lumshe ido. A hankali cikin sanyin jiki ta miƙe ta nufi hanyar dining don ɗauko zuma. Tana tafiya a natse har sai da ta shiga dining area ɗin da kyau daga wanda ke tsaye a gurin, hannuwansa sanye cikin aljihun guntayen ƙananan kayan da ke jikinsa. Zai bar gurin tana isowa. Mayin fararen idanuwansa ya ɗan zuba mata saboda ya ji maganar dada ta bambancin shekarunsu da ta kawo, wanda ya sa shi ma ɗan kallon nata don ganin abin da ake ikirarin ya girme su a jikinta, wanda a iya ganinsa bai ga komai ba sai kayan baccin da ke jikinta, riga da wando, ba bura a jikinta, sai idanuwanta da suka yi nuni da kukan da ta yi. Ya kalli iya tsayinta da shafaffen cikinta ya ɗauke kai a hankali yana barin gurin, ya bar ta tsaye tana jin wani irin damuwa da ɗacin zuciya mai ƙarfi. Duba da kallon tsaf sama da ƙasa da ya yi mata, ya ɗauke kai ya wuce ya bar gurin da ƙanshinsa na turaren da ya zama kamar maita. Ta san ƙanshin kamar me, saboda shi kaɗai ta sani mai amfani da turaren don tsadarsa. Numfashi mai zafi ta sauke tare da shaƙaƙƙen tsokin da bai fito ba. Ta ji duk komai ya fice mata. Askwana ta haɗo mahajjar ruwan ta kai mata, ta fito ta wuce ɗakinta ta kwanta tana jin wani abu na toshe maƙogwaronta. Da ƙyar ta samu bacci ya ɗauke ta. Karfe 9 na safe ta fito falon sanye da doguwar straight gown ta atamfar super exclusive maroon da ta yi wa farar fatar ta kyau. Fuskar ta fayau, ko kwalli bata saka ba, sai dai kamshinta da ya zama na koyaushe da yake tashi a jikinta idan ta kusan toka. Da slippers a kafarta ta nufi kicin ta haɗo ci mai zafi sosai. Ta dawo falo ta nufi ɗakin Hajjo tana sha ta zauna kujerar ɗakin tana cewa, "Ina kwana Hajjo?" Amsawa Hajjan ta yi tana cewa, "Kin yi waya da Hanifa kuwa? Tun jiya Ismail ya kira ba ta jin daɗi, wai hannunta na dama ya riƙe yana ciwo, kamar ma ya kira wayarki a kashe ya ce." Miƙewa ta yi tana cewa, "Bari na ɗauko wayar, tun jiya na kunna ina gaban da caji ne. Bari na saka na samu ko kaɗan ne sai na kira su kafin na isa." Kallon ta dai tana cewa, "Ki isa ina da sabon aurenki a kai na jima?" Ta masu kallon mu da sauraron mu, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba don jin ya za ta kaya da Najma da Dean Marshall.